Alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Yanzu rahotanni suke nuna cewa yanayin al'amura da suka faru a Rasha da kuma Ukraine, irin ɓarnar da shi Putin ya musu, musamman rahotannin da muka bayar ɗazu na har ya lamushe wasu manya-manyan sassa wanda ya mamaye su a yau. Gaskiyar magana, al'amarin ya yi wa NATO, bai yi wa NATO da Amurka daɗi ba. Sun tafka mummunar asara ta sojoji da kuma makamai da kuma rasa muhimmin ikonsu. Muna faɗa muku cewa Putin yana nan cin ƙarfin Ukraine yake yi, kuma da ya gama cin ƙarfinta, to kun sani dai zai faɗo mamayarsa cikin Europe ne, tunda ɗazun nan ma yana faɗa cewa manufar Rasha akan yaƙi har yanzu tana nan ba ta canza ba. To a yanzu Trump ya bayyana cewa ya ba da umarni na a fito da wasu manya-manyan jiragen submarine masu yawo ƙarƙashin ƙasa wayanda suke ɗauke da makamai na nukiliya, a kai su wasu manya-manyan gurare da suke da boda da ƙasar wato Rasha. Ya ba da wannan umarni ga hukumomin tsaro na ƙasar da su yi wannan aiki, domin kamar al'amarin ya zo ƙarshe, suna ganin za su ɗauki matakinsu na ƙarshe a kan Rasha. To shi ma in kun kalli wannan bidiyon na gaba, shugaban ƙasar na Rasha Vladimir Putin, kamar wato dama mai neman kuka ne sai aka jefe shi da kashin awaki. Ya mayar da martani zazzafa, inda ya nuna cewa dole ne ya tsaya tsayin daka wurin kare ƙasarsa, kuma mutanen da suke ta ƙoƙarin cewa za su yi wato za su yi barazana da nukiliya, to al'amarin ba a nan kaɗai zai tsaya ba. Kuma mutum ko tsuntsu ne yake tafiya, kada ya tunanin da fuka-fuki ƙwaya ɗaya yake tafiya, lallai yana tafiya ne da fuka-fukai guda biyu. Abin da yake nufi shine duk abin da ita wato Amurka take ƙoƙarin za ta yi mata, to ita ma tana nan tana irin wannan shirin, kuma shirin watakila nata zai fi muni, saboda kowa ya san yadda Rasha take, kuma kowa ya san yadda Rasha ta haɗa nukiliya mai yawa mai matuƙar haɗari. In ba manta ba, Rasha tana da makami wanda ake kira suna Shaitan. Wannan Shaitan ɗin, a yadda aka bayyana ɓarnarsa, zai iya laƙume rabin ƙasar Amurka baki ɗayanta. Sannan ya zo ya yi Shaitan 2, wanda shi kuma ya fi wancan ƙarfi. Wannan makami Shaitan, babu wani makami mai haɗari a duniya da duniya ya taɓa gani mai haɗarinsa, wanda kar a manta ƙasashe ne guda 50 suka haɗu suka wato haɗa Amurka. Idan ya kasance wannan makami zai iya shafe ƙasashe guda wato 25, to kun ga kuwa mummunan makami ne wanda da an kawo guda biyu shikenan, kuma Amurka ta tashi a tarihinta, sai dai a ce an taɓa yin wata ƙasa Amurka. To irin waɗannan mugayen makamai, Rasha ba irin wanda bata mallaka ba, wanda duniya ta gani da wanda ma duniya bata gansu ba, wanda tana cewa har yanzu ita ma makaman da take amfani da su makamai ne waɗanda suke wato ba irin na zamaninta wanda take kerawa a yanzu yanzu ba. Wayannan motsi ne mai nauyi wanda shi dama kowane lokaci fata yake yayi wannan yaƙi. Kuma an sani akwai irin su wato North Korea, wanda shi kowane lokaci ya sha cewa ya gaji da yin gwajin makaman nukiliya a cikin ruwa, yana buƙata ya ga cewa ya gwada makaminsa a dandarya inda zai yi ɓarna, musamman kuma ba inda yake ƙoƙarin kowane lokaci yawunsa yake tsinkewa akan ya ga cewa ya kai hari, irin ya ga da kansa ya ɗauki makami ya fasa White House. Wannan shine a cikin ƙwaƙwalwarsa kuma shine a cikin mafarkinsa. To irin waɗannan wato fusasattun zakuna suna nan a ɗaure, ana rarriƙe su ne, kuma jira suke a samu lokacin da za a yi wannan fafutuka, sannan a zo a fara irin waɗannan munanan ayyuka. Illa iyaka lokaci ne da yake ƙara matsowa na ɓarkewar wannan yaƙi na duniya, kuma alamu suna nuna al'amura suna ƙara, diflomasiya na ƙara matsewa, tattaunawa na ƙara takurewa, ta yadda zai kai muddar da ba a da makawa illa kawai a faɗa cikin yaƙi.